Da uwa sai da makami. Jalla sarki wallazina. Allah ka taimake mu, ka ba mu gero, Allah ka ba mu dawa, ka ba
Sunana Dr. Muhammad Sanusi Yusuf, kamar yadda kika gabatar. Ni ne Managing Director na Mafa Integrated Farms. Mafa Integrated Farms a subsidiary ne a Mafa Group. Mafa Group kamfaninnika ne, rukunin kamfaninnika ne da ya ƙunshi Mafa Rice Mill, Mafa Exim, Exim ɗin import ne da export. Sannan akwai Mafa Integrated Farms wanda nake heading. Sannan kuma akwai foundation wanda muke yin abubuwan corporate social responsibility through, wanda ake kira MAF Foundation, Muktar Adam Foundation.
Ranka ya daɗe, kamar waɗannan kamfanoni naku, menene aikace-aikacensu?
To shi a Mafa, bari in fara da kamfanin shinkafa Mafa Rice Mill. Abinda suke, suna sarrafa shinkafa, suna sarrafa samfarerar shinkafa su maida ita shinkafar ci wadda take gwagwarmaya ko competing da ragowar shinkafa wanda ake samarwa a ƙasar na zamani, wanda babu dutse a ciki, wanda ake kira daga buhu sai tukunya. Sannan akwai by products da take samarwa na shinkafar, wanda ya haɗa da buntu wanda ake yin su biski, burabusko da shi. Akwai dusa wanda ake abincin dabbobi da shi. Sannan akwai kwanson shinkafa wanda kamfaninnika suke amfani da shi wurin samar da makamashi. Akwai wasu nau'ikan shinkafa wanda ake kira mu a nan reject, wanda a kasuwa wasu suke cewa a fafata, wanda za ku ga kalarsu ta yi duhu. So akwai duk wa'innan abubuwa ne wanda kamfanin shinkafa yake samarwa. Sai shi kuma rukunin kamfanin da nake wakilta, wanda shi ne Mafa Integrated Farms. Mu kuma abin da muke yi, noma muke yi. Ɗalibai su ga lokacin da muke wannan silage. To kuma muna samun ɗalibai 'yan attachment na koyon aiki, suna zuwa gonakin. Akwai corpers ma da muke ɗauka, duk suna koyan irin wannan. Sai shi kansa harkar kiwon ilimi ne mai zaman kansa, wanda in za ka samar da shanun madara, tun daga kan irin da za ka samar, irin dabbobin da za ka samar, da kuma in ka samar da irin a gonar, wa'inne za ka dinga selecting kana breeding, wanne za ka dinga tantancewa kana zaɓa. Ko da yaushe in suka haihu, kana kallon wacce ta fi baka madara, to ita za ka yi concentrating a kai, ka dinga yi mata baye har ka samo irin da kake so wanda suka fi samar da madara. While wa'innan a hankali kana fitar da su, kana siyar da su a kasuwa, kana replacing ɗinsu har ka samu noman shinkafa. Wannan noman shinkafan muna yin sa don mu yi supporting rice mill ɗinmu, tunda muna da rice mill. Abin da muke yi, kun ga rice mill ɗinmu capacity ɗinsa 500 metric tons ne per day. To kin ga yana buƙatar samfarerar shinkafa da yawa. In zan yi misali, aƙalla a rana muna buƙatar mota biyu samfarera ko zuwa mota uku, tirela uku.
To a wannan gagarumin aiki da kuke yi, wane irin shiri wannan rukunin kamfanoni naku yake yi don ganin an tallafa wa manoma na cikin gida, musamman wanda suke karkara?
To shi ne a wannan noman shinkafar da muke yi, muna haɗa gwiwa da manoma na karkara mu sama musu ingantaccen iri, mu sama musu takin zamani da kuma malaman gona wanda ake kira extension agent da za su dinga guiding ɗinsu akan best abin da ake kira GAP, best agronomic practices, noma irin na zamani, noma don riba. So muna training manoman akan yadda za a yi noman shi kansa, wanda cigaba ne a wurinsu. Sannan muna koyar da su akan ilimin noman kasuwanci, commercial agriculture, wanda muke kira farmer business school, da yadda za su iya accessing financing daga rukunoni da suke ko kuma kamfaninnika ko bankuna da suke samar da wannan financing ɗin. To za ki ga a Haɗeja kawai muna da manoma 2,000, muna da hectare 2,000 a Haɗeja, muna da hectare 500 a Kebbi a Argungu, sannan muna da hectare 50 a Gombe a Daɗin Kowa. Wannan ba namu ba ne, na manoma ne, manoma da muke mu'amala da su a wannan rukuninnikan. Sannan kowanne kin ga za mu sama musu wa'innan abubuwan da na lissafa, buƙatan fetur ma da mai da injin ban ruwa, muna sama musu wannan. Musamman yanzu da ake maganar climate smart agriculture, injinan bayi na solar, duk yanzu muna samarwa da manoma irin wa'innan abubuwan.
To akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta ne a wannan aiki naku da kuke yi tuƙuru?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale da dama. Na farko shi ne karyewar farashin gaba ɗaya grains a ƙasar, wanda ba kawai shinkafa ba, ya haɗa da hatsi, duka dangin hatsi farashinsu ya karye a kasuwa. Kuma farashin samar da wannan kayan bai karye ba. Abin da nake nufi, farashin taki yana hawa sama yayi. Waccan shekarar taki yana ƙasa da 40,000, 30,000 da wani abu kamfa, amma yanzu sai ka sa wurin 60,000 za ki siya wannan taki. Sannan kuma farashin kayan da za ka samar in ka noma ƙasa ya yi. To wannan babban ƙalubale ne, saboda in kai ɗan kasuwa ne ribar ka ƙasa za ta yi ko kuma ma asara za ka yi in ka yi. Sai harkar insecurity a ƙasa, inda ake iya noma yanzu zuwa Kebbi kin ga ya gagare mu mu je wuraren nan.
Akwai wata jiha ma da na je a ƙarshen satin nan da 'yan bindiga suka kafa doka ko sauran irin dokokinsu dai cewa sai an bi wannan tsarin za a yi noma.
Sosai. Sosai.
Me za ku ce game da wannan? Ya tasirinsa yake a harkar noma a gida?
Gaskiya ba ɗan ƙaramin tasiri gare shi ba, saboda misali akwai area Augi, ni da na sani muna da manoma sun kai 50. To duk garuruwan nan Lakurawa sun tashe su, to ba sa ma garin bare su iya noma. To tasirinsa shi ne in ba a yi noman nan ba, me jama'a za su ci ko ba na siyarwa ba? To kin ga maganar food security da gwamnati take yi, to lallai za a samu matsala ta abinci.
Baya ne ga su kansu manoma da kuma kamfanoni irin naku da suke sarrafa shinkafa da sauran kayan masarufi.
Gaskiya ci baya ne sosai, saboda in ka kalle shi ta ɓangarori daban-daban. Na farko, su kamfaninnika irin namu, gwamnatin da ta shuɗe ta Muhammadu Buhari ita ta samar da tallafi da ta yi investing sosai a harkar da wa'innan kamfaninnikan aka kashe maƙudan kuɗaɗe aka samar da su. Kuma kamfaninnikan nan suna samar da ayyukan yi. Wannan kamfanin namu na shinkafa kawai yana da ma'aikata sama da 500, both permanent da casual, wanda yake biya albashi. To kuma muna da wanda suke gabanmu irin su Gerawa, so za ki iya tunanin su kuma da suke twice our capacity, 1000 metric tons, su ma ƙila suna da kusan ma'aikata 1000 on their payroll. So wannan duƙurƙusar da kamfaninnika ne na cikin gida, kana ɗaukan kuɗinka kana gina na waje. To harkar samun aiki zai zama babu ita. Kuɗaɗen shiga, saboda sai kamfaninnikan nan sun ci riba za su biya haraji da sauransu. To in ba sa wannan ɓangaren haraji za a samu koma baya, banda ɓangaren aikin yi. Sannan shi kansa noman, abincin da ake shigowa da shi ƙasa yake da abin darajarsa, ƙasa take da darajar wanda mu muke samarwa a nan. Farashinsa ƙasa yake da wanda muke samarwa a nan. To manomanmu ba za su iya competing da kayan da yake shigowa ba, saboda a can gwamnatocinsu sun yi subsidizing abubuwan nomansu, kuma an samar da infrastructure na noma. Kamar misali nan, tun gwamnatin Audu Baƙo ba a sake irrigation channels ba. So irrigation infrastructure babu ita a ƙasa. Shigowa Thailand, India, gwamnatinsu ta gina irrigation infrastructure, sannan akwai hanyoyi in an noma yadda za a shigo da kayan cikin sauƙi ne inda za a fitar da shi. Mu kuma daga ƙauyuka kafin a shigo da shi birane, saboda rashin kyan hanyoyi da sauransu, kuɗin shigo da shi, logistics ɗin shi kansa da zaman kansa yake. To shi yasa farashin namu yake hawa sama. So manomanmu su ma kashe noma ne a nan. In kuma aka kashe noma, ba wanda zai iya ciyar da mu Najeriya. Muna da al'umma da ta haura mutum miliyan 200, babu ƙasar da za ta iya ciyar da mu. So dole sai an bunƙasa harkar yadda za mu iya ci da kanmu.
To idan muka dawo ita kanta batun shinkafar ta kamfanin ku da kuke sarrafawa, wane mataki kuke ɗauka don ganin kun inganta shinkafar ku ta yadda za ta yi gogayya da dukkanin wasu shinkafi da ake ji da su a ƙasa da ma wajen ƙasa, ta hanyar cire tsakuwa, ɓuntu da sauran dukkanin wasu datti da yake cikin shinkafa?
Da farko dai muna da injina na zamani da suke samar da yanayin da idan ta fito kika ɗauki ta India ko Thailand, ba za ki ce wai wannan a Najeriya aka yi ta ba. Premium quality ce. Kuma shinkafan Mafa a ko'ina za mu gaya miki in kika dafa ta ba ta caɓewa.
Batun auki.
Auki, tana da auki. To abubuwan da muka ƙara don tai kyau shi ne wannan harkar noma da muka shiga da muke kira backward integration. Shi kansa irin mun yi wani abu a kansa. Mu muke samar da irin da muke ba manoma, mun zaɓi iri mai kyau, Faro 44, wanda dogon iri ne, wanda ɗanɗanonsa mai daɗi ne, in mutum ya ɗanɗana a baki zai ji daɗinsa, zai ji garɗin sa, sannan kuma ba ta kakkaryewa, tana iya wanzuwa a irin yanayinmu na Najeriya. So a ko'ina, to wa'innan abubuwan su muke ba manoma su noma, kuma mu yi guiding ɗinsu yadda za su yi noman don a samu nasara. To wannan yadda za su sarrafa wannan abun a tabbata cewa komai na aiki yadda ya kamata.
To ita dai wannan shinkafa ta Mafa, a ina kuke harkokin ku na kamar hada-hadar siye da siyarwa?
Shin ta tsaya ne a iya Najeriya ake hada-hadarta, ko kuma kuna iya fitar da ita zuwa ƙasashen maƙwabta, kamar yadda muma ake shigo mana da tamu ta waje zuwa Najeriya? Shin kun fara fitar da tamu ta Najeriya, musamman ta wannan kamfani?
Ta wannan kamfani ba mu fara fitar da ita ba, amma duk abin da ka shigar da shi kasuwa ba za ka iya ƙiyasin iya inda zai tsaya ba. Kasuwannin mu da mu da maƙotan mu irin su Nijar, su Chad, har Burkina Faso, za ki ga ‘yan kasuwa suna shigowa suna siyan kaya suna fita da shi. A nan dai cikin gida shinkafan mu ko'ina daga nan zuwa kudu muna da customers a Lagos, Benin, garuruwa daban daban a kudu, a arewa ma Abuja, Kano, Katsina, Kaduna, ko'ina garuruwan nan muna marketing ɗinsu, kuma muna da branches da muke saida kaya a wuraren. To amma in ta shiga kasuwa gaskiya za ta iya samun fita ko'ina a wa'innan ƙasashen da na lissafa.
Shekaru 5 masu zuwa, idan Allah ya sa muna da aron rayuwa, ya kake fata na ganin bunƙasar wannan rukunin kamfani? Wane mataki kake hasashen za ku iya kaiwa duba da ingancin ayyukan da kuke yi?
Insha Allahu abin da muke hasashe cewa da farko abin da muke samarwa, in yanzu muna samar da mota bakwai a rana, biyar a rana, muna fatan mu iya samar da 10 zuwa sama. So kin ga an samu cigaba ta wannan ɓangaren. Sannan conversion ɗin mu ya bunƙasa, in mun saka samfarera za mu samu head rice kaso 60%, ragowar ya zama by product, ya zamana a nan da shekara 5 mun iya samar da kaso 80 na conversion, mun rage asara kenan. Sannan idan mun girma, wannan mota 10 da za mu samar kin ga yana maganar kusan double na capacity ɗin mu, ana maganar yawan mutanen kuma da za mu yi engaging a aiki a kamfanin da kuma har ɓangaren manoma. In yanzu muna mu'amala da manoma kusan 3,000, so kin ga in za mu samar da wannan sai mun samar da manoma da sun kai 5,000 ko zuwa 6,000. So irin girman da muke hasashe kenan.
To a ɓangaren tasirin ku, irin waɗannan kamfanoni da kuke buɗewa ana samarwa matasa aikin yi, ya kuke ganin tasirin irin waɗannan kamfanoni naku wajen samarwa da ita kanta gwamnati kuɗin shiga da kuma tallafawa matasa wajen sama musu aikin yi?
Eh, gaskiya kuɗaɗen shiga musamman na jiha da ƙananan hukumomi, kamfaninnika suna da gudunmawa da suke bayarwa fiye da ƙananan ‘yan kasuwa. Saboda abu ne da ake kira formal setting, ana auditing littattafai da abin da ka yi da ribar da ka ci a cikin financial books ɗinka take. So abin da za ka biya gwamnati a ƙayyade yake, ba kamar informal sector na wanda yake kasa tumatur a gefen titi ko wannan ba. To kuɗaɗen da za su samar zai fi informal sector ɗin. So gwamnati tana buƙatar wa'innan kamfaninnika da kuma abubuwa ne ake yin su ta ɓangare daban daban. Kin ga mu misali banda kamfanin muna noma, in muka yi noman nan za mu samu warehouse mu karɓi kayan nan a wannan warehouse. To duk buhu sai mun biya masa haraji, sannan rukunonin direbobin da za su ɗauko mana kayan nan Su ma sai sun biya haraji za su hau titi.
To ranka ya daɗe, ya kake gani a ce gwamnati za ta shigo tana duba ire-iren ku? Kana ganin abin zai fi haka?
A sosai, sosai. Ai yanzu misali a harkar noma, in gwamnati ta ce za ta ba wa manoma tallafi, in dai so ake abin ya zama abin da ake iya ɗore, sustainable, to kana buƙatar wanda shi harkarsa ce ka saka shi ya yi wannan abun. Misali zan yi miki, idan yanzu misali gwamnati tana son harkar noma ya ɗore, sai ta ce duk kamfaninnikan da suke samar da abinci za ta yi financing noma ta ɓangaren su, su sun san da cewa in abun nan ya karye to duƙurƙushewarsu ce. To suna da capacity yadda za su yi monitoring wannan abubuwan, su tabbata wannan kuɗaɗen ba su mala ba, su tabbata noman nan ake yi. Ko da tantance manoman, akwai abin da ake kira political farmers, wanda sai lokacin raba taki ya zo ‘yan siyasa a kawo su, wani bai taɓa ganin gona ba ma a rayuwarsa, a ce manomi ne, a ba shi taki. To amma in aka yi ta irin rukunin wa'innan gonar kowa, sai sun ga wannan me yake nomawa, me zai iya, to wannan abun shi ne zai ɗore. So za su taimaka wa gwamnati da ɗorewar wa'innan abubuwan. In kin duba Anchor Borrower da CBN ta yi, har yanzu akwai kuɗaɗe kusan tiriliyan 1 da wani abu da ba a iya recovering ba daga wurin manoma. To amma da a ce gwamnati ta rukunin kamfaninnika ta yi, ba yadda za a yi su su bari wannan kuɗin ya zirare ya tafi.
To ranka ya daɗe, wane kira kake da shi ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abba Kabir Yusuf da mahukunta akan haka?
Kiran da zan yi da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne a samar da abin da ake kira enabling environment, enabling business environment. Idan ka zo ka samar da wani yanayi yadda mutane za su yi kasuwanci cikin jin daɗi, so abubuwa za su bunƙasa. Kun ga hanyar nan da kuka shigo kuka zo nan, kun ga kwalbati a hanya, kun ga titi a hanyar? Babu. So idan gwamnati za ta samar da wutar lantarki ga ɓangaren kamfaninnika, ta samar da hanya, ta samar da ruwa, a nan babu matsala, kamfaninnika za su yi wannan. Sai kuma shi kansa harkar noma, a samar da irrigation infrastructure, a samar da infrastructure ta noma, a samu channels. Tun lokacin Audu Baƙo ba a sake yin wani scheme ba, shi ne dai wannan. Kuma hectare 22,000 hectares ne tsohuwar Kano da Jigawa. Yanzu a lokacin population ɗin Kano nawa ne? Yanzu mun fi miliyan 20 Kano kawai, banda Jigawa. To kun ga wuraren nan sun yi kaɗan na noma, ya kamata a bunƙasa harkar noman, a samar da wuraren noman na zamani yadda manoma ba sai sun dinga siyan fetur suna ban ruwa a gonakinsu ba.
Mai girma Chairman, a ƙarshe me za ka ce game da wannan kamfani? Wala Allah wani zai ga shirin yana sha'awar mu'amala da wannan.
Sunana Dr. Muhammad Sanusi Yusuf, ni ne Managing Director na Mafa Integrated Farms. Mafa Integrated Farms subsidiary ne a Mafa Group of Companies, na rukunin kamfaninnika na Mafa. Akwai rukunin kamfaninnika na Mafa sun haɗa da Mafa kiwon dabbobi.
Wannan kamfani yana nan ya shahara wurin samo muku da ingantacciyar shinkafa.
Eh, kamfanin ya shahara gaskiya. Muna da ƙwararrun ma'aikata wanda suke taimakawa manoma da shawarwari wanda muke kira extension agents. Suna ba su shawarwarin noma na zamani, suna koyar da su ilimi na finance, yadda za su iya samun access to financing a banki da sauran financial institutions. Kuma kamfani na samar da ingantaccen iri da yake ba manoma su yi noma da kuma ingantaccen taki na zamani wanda ake ba manoman nan wurin noma. Sai ita shinkafar da kamfanin yake samarwa, shinkafa ce wacce take gwagwarmaya a kasuwa, wanda tana ɗaya daga cikin wacce tafi kowacce inganci na ɗanɗano, na kyau, da kuma babu tsakuwa, daga buhu sai tukunya, wacce bata caɓewa, wacce ake cewa uwar gida ta je ta huta ko babu riga, babu tsinta, babu tunanin caɓewa.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken address na inda za a samu wannan kamfani mai albarka da kuma lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To wannan kamfani yana nan a rukunin kamfaninnika na Gunduwawa Industrial Layout, a kilomita 12 ne a kan titin Haɗeja Road a garin Gunduwawa a nan Kano. Sannan muna da abubuwan wannan da muke kira depots, muna da a kan Zoo Road, a jikin shaguna da suke jikin Zoo Road, gidan zoo. Za a ga da tambarinmu na Mafa a wurin. Sannan a kan Airport Road muna nan kusa da kwanar Jaba, a kan junction da za a shiga kwanar Jaba akwai depot ɗinmu a nan. Sannan kusa da kwanar Ganduje a kan titin Sharaɗa akwai depot. Duk waƴannan depot ɗin za a iya samun shinkafar Mafa a wurin, kuma za a iya samun mu a lambar waya 08036166847.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Dr. Muhammad Sunusi, Darekta na kamfanin Mafa Rice da sauransu, inda kowane irin nau'in shinkafa kake so za ka same ta cikin wannan kamfani da yardar Allah, cikin aminci da kwanciyar hankali. Kuma ba iya nan Najeriya suke dealing da kwastoma ba, har ma da wajen Najeriya. Ranka ya daɗe, mun gode.
Na gode nima sosai.
Yaƙi sai da uwa ko da uwa sai da makami.